Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Nana Khadija Muhammad. Maudu'inmu da nake so in kawo mana a yau shine akan yarda. Ka yarda da wanda ke son ka a duniyan nan tafi komai. Sabida shi yarda abu ne da wa'insu ba su san menene shi ba, ba su san mahimmancin yarda ba, ba su san yadda ake yarda da mutum ba. Sun ɗauka yarda abu ne da ake wasa da shi ko kuma dai wani abu ne da bai da amfani. Yarda ga soyayya wani abu ne da masoya biyu ya kamata a ce suna yarda da junansu. Su san sirrin junansu, su san komai na kansu ya kamata. Ko ba ga saurayi da budurwa ba, mata da miji ya kamata a ce akwai yarda tsakaninsu. Yardan nan ita ce ka yarda da matarka ko kuma ka yarda da mijinka ko kuma ki yarda da saurayinki ko kuma ka yarda da budurwarka. Ba wani abu ba ne, shine ka san abubuwan da ya kamata a ce masoyiyarka tana so, matarka tana so. Ba abubuwan da zai dinga ɓata mata rai ba. Abubuwan da zai sa matarka ranta ya ɓace ko kuma budurwarka ranta ya ɓace, ka guje yin shi. Sabida so da dama mu mata muna da raunin zuciya, muna da rauni. To raunin nan shi ke ja mu guje mu sake wa'insu abubuwan ko kuma mu guje wa'insu abubuwan, mu ji saurayinmu ko mijinmu muna jin haushin shi sabida raunin da muke da shi. Abu kaɗan aka mana muna da rauni. Shi yarda da kuke ji, kalmar yarda ƙaramin kalma ne, amma menene mutane sun ɗauke shi wani babbar kalma da yake gagaransu su yi da mutum. Misali, mutum zai zo ya baka yardan shi ko kuma ya baka yardar zuciyan shi, ya zo gare ka domin soyayya, ya baki yarda, ya baki komai da komai, ke kuma ki zo baki yarda da shi ba, ke fa ba san shi kike yi ba, ke abin da kike so daban ne a jikin shi. Ina wannan shawara ne ga 'yan mata wa'inda suke tasowa da wa'inda suke yin saurayi da wa'inda kuma suke da aure. Ka yarda da wanda kake so ya fi komai a duniyan nan, sabida ya fi zaman lafiya. Ko ba ga saurayi da budurwa ba, ko ga 'yan uwa ko ga kowa. An san a duniyan nan yawancin arewacinmu ba a cika yarda da mutane yanzu sabida menene muganci da zalunci ya yi yawa. Amma me kai in ka sa ma zuciyanka ka yarda da mutum, ka yarda da shi kenan. A ɓangaren so, so da dama soyayya mutane ba su ɗauke shi wani abu ba ne mai mahimmanci, sabida me sun ɗauke shi abun wasa. Dole soyayya abun wasa ne, sabida ita soyayyan nan a kalman baki kawai ta tsaya. Soyayya ta asali ba soyayya ya kamata a ce mai ba, ƙauna ce. Sabida in ka ƙaunace mutum har cikin rayuwarka ka ƙaunace mutum, shi kuma soyayya kana son mutum na wani lokaci soyayyar shi zai iya fita a cikin ran shi. Idan dai son mutum kake tsakani da Allah, son mutum kake da aure, ba dan da kwana biyu an rabu ka guje shi ko kuma kin guje shi ko kuma dai wani abu. Ƙara shawara nake ƙara ba mata da maza, matan aure, samari. Ka yarda da mutum, ka so mutum, ka riƙe shi amana. Tamkar yadda aka baka mace a gidansu amana, haka kai ma in ta shigo gidanka ta fa zama amanan nan da aka baka. Kar ka yi abin da ran mace zai yi saurin ɓaci, ina, sabida mu mata nan da nan ka ga ranmu ya ɓaci. Ina, bai dace ba. Ya kamata a ce da irin soyayyen da zaka nuna ma matarka, budurwarka, da za ta ji daɗi, za ta ji a duniya ba wanda take so, ba wanda take ƙauna fa sai kai. In ba ka nuna ma mace ko matarka irin soyayyen nan, za ta dinga ji wannan ba so na yake ba, bari in gudu daga gurin shi in tafi gurin wani. Sabida wani zai iya nuna min son da mijina bai mun ko kuma son da saurayina bai mun. A'a, za ka gani so da dama saurayi ya zo ya ce yana son ka. To ya ce yana son ka, yau zai zo gidanku, gobe ba zai zo ba. A bar zuwa gidanku, za ka ga saurayi yana son ka, ke ma kina son shi, bai damu da ya kira ki a waya ba.
Bai damu da ya san abubuwan da ke damun ki ba. To, shawara zan baki ga ke ƴa mace. Alamomin da zaki san cewa namiji yana son ki ƙwaya huɗu ne zan baki, duk da cewa suna da yawa. In kina so ki gane cewa saurayi yana son ki ko kuma mijinki yana son ki, an san miji wannan dole sai ya so ki saboda ke ce wacce ya aura. Za ku yi tarayyar rayuwanku har ƙarshe. Shi kuma saurayi da budurwa a kowane lokaci za su iya rabuwa sabida me? Ƙilan ba shi ba ne, ba ita bace wacce za ta aura, ko kuma ba shi ba ne mijinta da za ta aura. Shi wa'innan abubuwa guda huɗun nan da za ki tantance cewa saurayinki yana son ki. Abu na farko, za ki ga saurayinki zai damu da abin da ke damunki. Zai damu da me ke damunki, meye farin cikinki, menene abin da zai ɓata miki rai, saboda ya guji abin da zai ɓata miki rai, baya son ranki ya ɓaci. Na biyu, za ki ga saurayi yana yayi ta kiranki a waya. Zai damu da yayi ta kiran me kika ci, me za ki ci, me kika yi, menene abin da za ki je ki yi. Saurayi zai damu da wannan. Zai damu da inda za ki je, fitanki, ya zo ya raka ki ko kuma menene. Nan ma alamomi ne na nuna cewa saurayi yana son ki. Na biyu, saurayi yawanci sau da dama yanzu sun ɗauka wasa ne, bare mazan ma sun ɗauki abin abun wasa. Za ka ga ya zo gurin budurwar shi zai ce ina so in je in ga mamanki, ina so in je in ga mamanki, saboda a fara maganan aure. Ina inda za ki gane cewa saurayinki nan ma son ki yake yi. Ki ce mai to na ji, ka zo mu je, mamana ta ce tana so ta ganka. Tana so ta gankan nan, in ka gaya mai hakan a nan take za ki gan shi, in waya kuke yi nan take zai kashe wayan shi. Bayan an jima ya ce katin shi ya ƙare. In kuma zuwa gidanku ya yi, to zuwa gidanku ɗin nan da ya yi, kika ce mai yauwara mamana, babana ya ce yana so ya ganka tare da mahaifiyata, suna so su ganka saboda su magana da kai, ya daɗe muna maganan soyayyar mu, auren mu, to yaushe za mu yi aure? Zai ce to yanzu kin dai gani, kin ga shirin da na yi, ba zan iya zuwa gidanku ba sabida kaza kaza kaza. Zai ɗauko miki dai nashi matsalolin ya tura miki a gaba. Nan ma za ki gane cewa saurayi fa baya son ki, nan yaudaran ki yake yi. Abu na huɗu kuma, shi abu na huɗun ba komai ba ne. In kina so ki san saurayinki baya son ki kwata-kwata, ba komai ba ne. Za ki gani in waya kuka yi, zai ce ai baby ba ni da kati, ki ɗan tura min kuɗi, bai ci abinci ba kaza kaza. Duk ƙarya ne, ba son ki namiji yake yi ba, baya son ki. Ta ya namiji zai, ba laifi ba ne saurayinki ya tambaye ki ki bashi kuɗi, ba shi da kuɗi. Amma in yana tambayan ki akai akai, wallahi ba son ki yake ba, daman abin hannunki fa yake so. Idan daman ke mace ce kike tambayan shi haka, to ke ma ba son shi kike yi ba, abin hannun shi kike so. Ya kamata a ce mu zauna mata da maza mu fahimci menene so, menene ƙauna. Ƙauna daban, so daban. Wanda ke son ka, son ka yake na ƙanƙanin lokaci. Na ƙanƙanin lokaci, ƙilan abubuwan da ya gani a jiki, akwai abin da ya gani a jikinka yana so ko kuma dai bayan nan. Shi kuma wanda yake ƙaunar ka, shi ƙaunar ka yake har cikin ranshi, har cikin zuciyan shi, shi yana so ya mallake ki a matsayin matar shi. To, ni dai a nan zan dakata muku da wannan maudu'in namu, sai ku ci gaba da kallon mu, ku ringa liking, kuna commenting ɗinmu, sai a danna mana ƙararrawar sanarwa in an ga saƙonmu. Mun gode, bisalam. It's okay.